أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من يرزقكم من السماوات والأرض؟ قل الله. وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون. قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم. قل أروني الذين ألحقتم به شركاء، كلا، بل هو الله العزيز الحكيم. وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode wa Allah wanda cikin ikonsa da baiwarsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddari rayuwarmu a wannan yammaci ta Asabar a cikin wannan gari na Ganda, cikin ƙaramar hukumar Gombi, a wannan jiha tamu ta Adamawa. Yau Asabar 29 ga watan Rabi'u Thani, hijira 1443 ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya yi daidai da 4 ga watan 12, miladiya shekara ta 2021. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddari wannan ƙungiya ta Musulunci wacce Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce take da headquarter a Jos. Muna addu'a ga malam, Allah ya ji kansa da rahama. Ayyukan da ya aikata na alkhairi, Allah ya karɓa masa su, kurakuransa Allah ya kankare masa, ya gafarta masa, Allah ya ɗaukaka zuriyarsa bayansa. Da shi da malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, muna addu'a gare su, Allah ya ji kansu da rahama, ya saka musu akan ayyukan alkhairi da suka gabatar. Kuma muna addu'a ga jagoranmu na yanzu, halifan malam na farko, shugaban majalisar malamai na ƙasa da ƙasa, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya tsare shi, ya kare shi, ya ƙara masa imani, ya ƙara masa ƙwarin jiki da lafiyan jiki, ya tsare shi daga maƙiya na nesa da na kusa, na ɓoye da na bayyane. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tsare majalisansu na ƙoli na wannan ƙungiya ta ƙasa da kuma mataimakansa a kowane ɓangare, musamman ta ƙungiyar ta gudanarwa, agaji. Allah ya musu jagora. Kuma wannan ƙungiya a yau ta reshe jihar Adamawa, wacce take gudana a ƙarƙashin jagorancin shugaban Majalisar Malamai na jiha, Malam Musa Abdullahi Usman, Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya. Sa'an nan da mataimakansa a kowane ɓangare, musamman na gudanarwa da agaji, Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Alhamdulillah, ‘yan uwa musulmi, tun da na shigo garin nan ni kam ina cikin farin ciki ba zan iya kwatantawa ba. Domin abin da na zo na gane wa ido na a nan a yanzu, wallahi sabanin abin da da nake tunani a zuciya. Don haka, kamin in ce komai, zan yi addu'a ga imam na wannan masallaci da kuke gani, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauki rayuwarsa, Allah ya ji kansa da rahama, ya gafarta masa kurakuransa, ya karɓa masa kyawawan ayyukansa. Allah ya ɗayyaba zuriyarsa a bayansa. Haka nan kuma hakimi shi ma marigayi, shi ma ya yi rawan gani. Domin duk inda kuka je kuka samu musulunci ya miƙe kafa, ya ji daɗi, to manyan ƙasa sun yi aiki. Saboda haka marigayi hakimin wannan gari, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma bisa ga dukkan alama ya samu magaji. Tabbas, domin shigowanmu garin nan mun ga shimfiɗan fiska da ta tabarma daga hakimin wannan gari, Zarman Adamawa, hakimin Ganda. Allah saka masa da alkhairi. Ba mu ankara ba sai ga sunan gaba ɗaya guda biyu a wurin wa'azi. Suna sauraron kalmomin Allah, kaga akwai alaman ci gaban addini. Da shi da makwabcinsa kuma takwaransa, hakimin Lala. Ina fata nan gaba ma mu za mu nosa zuwa Lala ɗin da ikon Allah. Allah saka wa wa'annan sarakuna da alkhairi. Allah ya ƙara musu albarka a wannan ƙasa ta su. Amanan da Allah ya ɗora musu, Allah ya ba su ikon saukewa. Muna addu'a ga mata, jama'a da muka shigo garin nan, mun ci tuwo ko ba mu ci ba? To Allah saka wa waɗanda suka yi girki da alkhairi. Allah ba wa mazajensu nutsuwa, ya ba su arziki na zamantakewa da su. Allah ya ba su ilimin bin Allah da kuma samun gidan aljanna da rahamarsa da mu baki ɗaya. To alhamdulillahi, nasiha na yau gaba ɗaya bai je ko ina ba, ba zai tsallake ko ina ba. Aya ɗaya da sai dai ɗan sauran bayanai da zai biyo bayanta. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin irin wa'annan sarakuna cikin Alƙur'ani ko bai ba? Ya ce, "Allazina in makkannahum fil ardi."
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, kada ku gani hakimi baya nan, ni na tabbatar zuciyansa yana nan, ayyuka ne suka masa yawa, amma alhamdulillah ga wakilinsa tun daga wanda yake mai jimillan wannan garin yana nan, kaga yana ɗaya daga cikin fadawa masu ba da shawara. To Allah maɗaukakin sarki ya ce muku ku sarakuna irin wayannan, su ne wa'yanda in makkannahum fil ardi, idan Allah ya ba su sarauta a bayan ƙasa, to ba kwanciyar mu girbi za su je su yi ba, akwai aikin da za su yi, in ji Allah, wanda ya ba su sarautan. Ya ce na farko, aqamus salata, za su tsai da sallah. Idan aka ce tsai da sallah, ya ƙunshi ilimin sanin alwala, ya ƙunshi sanin ilimin tsarki da ruwan da za a yi tsarki da shi, ya ƙunshi sanin wato alwala, ya ƙunshi sanin tsarki na wankan janaba ko wankan haida. Duka yana ƙarƙashin aqimus sala. To wa'annan sarakuna irin wa'annan masu albarka, Allah ya ce idan ya ba su sarauta bayan ƙasa, ga aikinsu. Aqamus sala, su tsaye sallah, wa amaru ko, wa atu zakata ko, su ba da zakka. To jama'a, ba ana magana akan shi sarki kadai ba, abin da ya sa Allah ya takaita kan sarki domin shi ne mai umurni. Saboda haka, ya mai girma hakimin Ganda, tun daga wakilinka, ina mai kira gare ka ya mai girma, ka tabbatar ƙasar nan tana da ƙishin ruwan wa'azi, tana da ƙishin ruwa na faɗakarwa. Ƙasar nan tana cikin matsala na buƙatan addu'o'i da wa'azi da faɗakarwa. To tun da haka ne, ka tabbatar al'ummanka sun cire zakkan dabbobinsu, ka tabbatar sun cire zakkan nomansu, ka tabbatar sun cire zakkan dukiyansu, sai Allah ya tsare muku sauran. Ku duba ku gani halin da muke ciki a Najeriya a yau.
Mai kuɗi bai huta ba, ba dama ya yi bacci. Basarake bai huta ba, ba dama ya yi bacci. Kai, abin ya kai ga har manomi a daji shi ma bai da natsuwa. To idan haka ce ba tuwo, ba nama, ina rayuwa? Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya kira ku ya ce muku to ku tsaye da zakka, ku tsaye da sallah, sa'annan kuma wa'azi ya taso. In ji Allah, ya ce idan ya ba ku sarauta bayan ƙasa irin wannan ga aikinku, wa amaru bil ma'ruf, akwai umarni da shari'a. Ka tabbatar talakawanka musulmai sun rufe matansu, suna ciyar da su, suna tufatar da su, suna shayar da su, suna sanar da su addini, domin haƙƙi ne Allah ya ɗora a kansu, in ji Allah, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, kaga ba a yi magana da wanda ba musulmi ba. Musulmi wanda ya ce shi ya yadda da Allah, ya ce shi ya yadda da manzon Allah, ya ce ya yadda da akwai hisabi, ya ce ya yadda akwai aljanna gidan ni'ima, ya yadda akwai wuta gidan azaba, da shi Allah ya ce ka kare kanka da sanin addinin Allah da yin addinin Allah. Wa ahalikum, ku tsare iyalanku, matanku, ‘ya'yanku, ‘yan gidanku, ku tsare su daga fadawa cikin irin wani wuta. Da za ka tsare su? Ni na ga mamaki, ga masallaci kyakkyawa. To amma ana ba ku shawara, jama'ar musulmi, ba na ‘yan ganda ba, har ma wanda ya zo daga ko'ina a nan. Kullum ku ci gaba da faɗakarwa cewa a gina masallata ya fi ginin masallaci. Idan ka gina mai sallah, ko a gindin itace ya yi sallah, sallansa ta yi, Allah ya karɓa. Idan baka gina mai sallah ba, ka gina masallaci, ko da gold ka gina masallaci, in an yi sallan da ba a san sallah ba, a gurin Allah ba a yi sallah ba. Ba wai ana kushe cewa don me aka gina masallaci. A'a, idan aka gina masallaci kuma a gina makaranta, a raya makaranta, domin a nan ne za a gina masu yin sallah. Don haka Allah ya ce, ku anfusakum, ku tsare kanku, wa ahlikum, da iyalanku, naran, wani irin wuta, wanda wutan nan ba wuta irin na duniya da ake hurawa da itace da kirare ba. A manya-manyan duwatsu da manya-manyan kafirai shine makamashin wutan jahannama. Allah ya tsare mu. Don haka Allah ya ce kowane mai imani ya kiyaye kansa da iyalansa daga haka. Da don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce sarakuna na Allah su ne idan Allah ya ba su sarauta bayan ƙasa, wa amaru bil ma'ruf, suna umarni da alkhairi, wa nahau anil munkar, suna hana dukkan barna da sharrace sharrace irin wanda ya mamaye mu yanzu a duniyan Allah. Ba komai ya same mu ba, wallahi ‘yan adam da da suka yi rayuwa da annabawa su ne na yanzu. Ba wani wanda ya zamanto barewa ko ya zamanto aljani, a ɗan adam ne. Sai dai idan babu tarbiyya a zuciyar ɗan adam, sai ya zamanto kuma ɓarnansa ya fi na dabban daji. Don haka ‘yan uwa musulmi, irin da za mu yi da sarakunanmu da masu da ‘yan siyasanmu da masu iliminmu, gaba ɗaya mu duƙufa wajen karantar da halaye masu kyau. Mu duƙufa da karantar da ‘ya'yan nan. Idan Allah ya sa imani a zuciyan yaran nan, kamin ankara wannan abin da muke tsoro duk ya kauce. Don me? Domin idan ka gina alkhairi ka jefa a baya, to na baya za su amfana. Amma in ka yi shiru baka gina alkhairi ba, to lallai abin da suka samo na daga wato maɓarnata shine zai ci gaba. Allah ya tsare mu ya kare mu. Shine Allah ya ce muminai sarakuna na haƙiƙa su ne waɗanda idan suka yi wato sarauta bayan ƙasa, za su wa'azi, su tabbatar mata suna ɗa'a ga mazajensu. Ba matan da take wa mijinta tawaye, ba matan da take wato yi wa mijinta sharri, ba matan da take wa kishiyanta sharri. Kowanne ne duk tsoron Allah ɗaya suke yi.
Kowanne ne yana taimakawa ɗan uwansa a cikin tsanaki da sarari da jin daɗi. To, lallai ilalla ku yi umarni da alkhairi, mata su da'a ga mazajensu su san Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ita mace mijinta ne aljannanta. Idan ta yi da'a ga Allah, ta bi Allah, ta yi da'a ga mijinta, to ta samu aljanna. Mijinta ne wutanta. Idan ta saba wa Allah, ta ƙi da'a ga mijinta, ta shiga wutan jahannama. Allah ya tsare mu. Don haka irin wahalan da mata suke yi, a ce kuma a lahira su je su faɗa wuta kuma, kaga wahala kan wahala. Ko domin matsalan da mace, matsala na farko, a kowane wata sai ta yi jini. Idan kuma jinin ya ɗauke, alama ta yi mai kenan, ta yi ciki. Sai ta zauna da jariri a cikinta wata 9, ita ce amai, ita ce laulayi, ita ce ciwon jiki, ita ce wahala, ita ce hararwa da kome da kome. Idan ɗan ya nuna ya kai aihuwa, ita ce da naƙuda. Bayan ta yi naƙuda, Allah ya sa ta haifi lafiya, ita ce da goyon yaro shekara 2. Amma ba mamaki wata rana ka je ka samu yaro saboda rashin tarbiyya yana kushewa jatumansa, yana la'antanta, yana mata sharri. Saboda me? Ba laifinsa ba. Kuma na gaya muku, idan mutum ya rasa tarbiyya ya fi dabban dawa ɓanna. Ba a masa tarbiyya ba, saboda haka bai san kiman jatuman nan ba, bai san wahalan da ta sha ba, alhali kuma ba za ta yi bacci ba sai ya yi, ba za ta ci abinci ba sai ya ci ya ƙoshi. Sa'an nan bayanta shine gadonsa, gurin kwanciyansa, cikinta nan ne ya yi zamani. Sa'an nan aka haife shi cikin wahala, bayan haka kuma ga renonsa har ya kai wani ɗan adam. Amma duka wannan in yaro bai samu darajar tarbiyya ba, sai ya ga uwarsa wata abun banza, sai ya ganta doluwa, bata iya wanka ba, bata iya sutura ba, gazamiya a gurinsa. Don me? Bai samu tarbiyya ba. Don haka kenan aqamu salata, ku tsai sallah ku shugabanni, wa atau zakata, ku yi umurni a biya a ba da zakka, sa'an nan kuma amaru bil ma'ruf, ku yi wa'azi a gyara tarbiyya. Bayan haka mutane yanzu suna gani, zaka ga mutum ba zai yi noma ba, ba zai yi kasuwanci ba, ba zai yi kiwo ba. Me yake jira? Yana jiran dare yayi ya zo ya kama ka da daddare ya tafi da kai daji. Idan ya tafi da kai daji, sai a bugo waya a ce ana so miliyan kaza ko kuɗin mai oho. To kun san matsalan? Wallahi yin wasa da bin Allah ne, yin wasa da jin tsoron Allah ne. Ba a ba da haƙoƙin Allah a cikin dukiya, ba a cire zakka yadda Allah ya ce a cire, ko an cire ba a raba ta yadda Allah ya ce a raba. Dole a samu wannan musiba. Allah ya tsare mu. Sa'an nan na biyu, babu tarbiyya. Idan ba a tarbiyyan yara, ana nuna musu girman Allah, ana nuna musu darajar iyaye, ba za su natsu ba, balle su yi karatu. Shaye-shaye sun yawa. Wani in ya sha sai ya ga kowa kaman kiyashi. Wani in ya sha ba abin da zai ji daɗi irin ya buɗe wuta, kowa ma ya mutu. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, wa'azi ya zama dole musamman a wannan lokaci. Allah subhanahu wata'ala shine fa ya faɗa, ya ce wa amaru bil ma'ruf, su umurni da alkhairi, wa nahaw anil munkari, su hana wato mummunan aiki. Sai Allah ya ce to duk wayannan an yi, to walillahi, na ga Allah aqibatul umur, ƙarshe kyakkyawan ƙarshe yake. Saboda haka sai mu yi kyakkyawan ƙarshe in mun bi wannan ayar, sai mu rayu rayuwa cikin ni'ima, mu mutu kuma mu samu rahmar Allah. Don mai? Domin mun bi umarnin Allah. Amma idan muka kuskura ake tafiya irin tafiyan na a makance, wasu kuma shaidanun malamai su zo su ƙara shagaltar da mutane, su ce wa mutane mu ne za mu ba ku aljanna, su ce wa mutane mu ne za mu yafe muku. Kaga duniya a gurɓace, lahiran kuma ta lalace. Ina ka shiga ɗan adam, ina za ka sa kanka?
A duniya ba natsuwa, don mai ka bin Allah. Lahira wani ya zo ya gurɓata maka imani, ka zama mushiriki, ka mutu ka shiga wuta. Ina amfanin wannan? Saboda haka muke roƙo, muke kira gare ku ‘yan uwa musulmi. Ƙoƙarin ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a gudu ne tare a tsira tare. Ba wani abu, wallahi tallahi da yawa daga cikinmu waɗanda ba su taɓa taka kafansu zuwa garin nan ba. Kuma wallahi ba wanda ya ɗauko ɗaurin gonjo a cikinmu ya zo ya sayar a nan ya ci riba. Babu wanda ya ɗauko tunkiya ko saniya ya kawo nan. Abin da kawo mu dai, mu yi wa junanmu nasiha, mu gyara imaninmu, mu samu kyakkyawar rayuwa a duniya, kyakkyawar rayuwa a lahira. Allah ya ba mu. Don haka ‘yan uwa musulmi, ku ba da zakkan dukiyanku, ku ba da zakkan nomanku, ku ba da zakkan dabbobinku, sai Allah ya tsare muku dukiyarku. In kun ce kuma ba ruwanku akwai banki, to idan aka zo aka dadume ka a gida, kai da kanka za ka ba da cek. A ji a yi withdrawing kuɗin a kawo, ko ba haka ba? Saboda haka ba mai tsare maka dukiyar nan ta tsaru sai Allah, wanda shi ya baka. To don Allah, Allah ne ya baka abin nan, ya ce dukiya ne, ka kasa shi kashi 40, ka ɗauki kashi 1 ka bayar da zakka, kashi 39 duk naka ne. Kuma zakkan da za ka bayar ba Allah za ka bawa ba, Allah yana koya maka tausayi da jin ƙai da godewa Allah. Cewa ka ɗauki wani abu daga cikin dukiyanka ka ba wa talakan da yake a anguwanku. Sai ya ga dukiyanka da daraja, sai ya ganka da daraja, sai ya yi ma dukiyanka addu'an alkhairi. Kun zauna lafiya. Ba Allah za ka ba wa ba, Allah kan mawadaci ne, ba ruwansa da dama dukiyan ma shi ya baka. Amma ɗan adam haka Allah ya yi shi marowaci. Kamar Allah subhanahu wataala a wani aya yake cewa, ya ayyuhal ladzina amanu la tubdilu sadaqatikum bil manni wal adha ko?
يا أيها
Haka din da ya ayyuhal ladzina amanu la tubdilu.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, daga ka musulunta fa ka zama mumini, sai dai in halayyanka ne ya nuna kai baka yi imanin ba. Allah ya ce kada ku ɓata zakkanku bil manni da gori wal aza da cutarwa. Kai ka ba da zakka, kai ka je majalisa ka ce yau na raba zakka, kaga wannan keken da ya saya, kuɗin da na bashi kwanan nan na zakka ne. Wa ce kai fassara nan? Ka yi don Allah ai. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce to kar ka ɓata aikin. Idan ka bayar ka yi gori, aikin ya ɓata. Idan ka bayar ka cutar, aikin ya gurɓata. Sai Allah ya ce kallazi yunfiqu malahu, kamar wanda da yake ciyar da dukiyarsa ri'a nas don riya, ba don Allah ba, bai imani da Allah da ranar lahira ba. To sai Allah ya ce misalin rashin amfanin zakkansa kamar misalin wani mutum ne ya zo ya samu falalin dutse mai tsantsi, sai ya ce to a nan zai yi shuka, sai ya kawo dawansa ya shuka da a kan fan dutse. Da aka yi mamakon ruwa fa, sai Allah ya kawo ruwa ya wanke wannan irin da ƙuran da yake a falalin dutsen, sai ya bar falalin dutsen tas ba komai. To haka nan a lahira za ka tashi ba komai a cikin ayyukanka. Saboda haka bayan ka cire zakkan ma, to ka kiyaye daga cutarwa da kuma gori a ciki. Sa'annan Allah maɗaukakin sarki don bayanin cewa zakka idan baka ba da zakka ba, ƙarshen zai kai ka ga kafirci. Fawailul lillazina.
وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون.
To Allah maɗaukakin sarki ya ce tara dukiyanka, ka tara masaranka, Ka tara wakenka, ka tara gyaɗanka, kar ka cire zakka, ka tara gujiyanka, wai kai wayayye ne. Amma kuma aljanna dole da kai za a yi, to so sai dai in kai ka gina ta. Sai Allah subhanahu wataala ya ce, ya ayyuhal ladhi ko sai Allah madaukakin sarki ya ce fa wailul lil mushrikin wa wailul lil mushrikin. Bone azaban lahira ya tabbata ga mushrikai. Sai Allah ya kira su kai tsaye da sunan su na yanka mushrikai. Me dalilin shirkan su? Allah ya ce allazina la yutuna zakata, su ne waɗanda ba su ba da zakka, wa hum bil ahirati kafiruna ko? Sa'annan su a lahira za su tashi a matsayin kafirai. Allah ya tsare mu. Dan Allah dan uwa, ka tuna ruwan nan na sama ba kai ka yi shi ba, ka tuna ƙasan nan ba kai ka shimfiɗa shi ba, ka tuna irin nan ba kai ka tsirar ba, ka tuna gonanka nan ba kai ka sa shi yayi ‘ya'ya yayi amfani ba. Wanda ya yi wa'annan abubuwa duka shine ya ce a cikin 10 ka ba da ɗaya. To ka ji tsoron Allah ka bayar, sai Allah ya ƙara wa dukiyan albarka, ya ƙara wa noman albarka, ya ƙara wa dabbobin albarka, kuma ya tsare maka su. Fitinan wani kinnaba, wani ɗan fashin daji, wani iri da wani iri, duk Allah sai ya tsare ka. Amma in ka ƙi, to wallahi za a zo a cire, amma wanda za su zo su cire ɗin mara imani ne, ba za su bar maka komai ba, kuma a lahira babu lada. A lahira babu lada, kuma ba za su bar maka komai ba. Allah ya tsare mu. Don haka ‘yan uwa musulmi, in mun yadda Allah ne halicce mu, mun yadda shi zai tsare mu, shi zai kare mu, to mu yadda kuma duk umarnin da ya bayar mu, mu zartar, duk hanin da ya hane mu, mu hannu. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, Allah ya ce idan aka ba ku sarauta a bayan ƙasa, ayyukanku ku ɗora yin wa'azi, duk wani abin da yake mai kyau ku umurci al'umman ku su yi, su cire zakkan dukiyansu, su zauna mai kyau da makwabta, su zauna mai kyau da matayensu, su zauna su ga girman na gaba da su, su ji tausayin na ƙasa da su. Idan wannan rayuwan ya tabbata cikin al'umma, wa'annan fitina duk Allah zai tsare mu da su. Amma idan muka ce wayo ne, to inda ka kwana wani nan ya tashi. Don haka ka iya sani baka da dabara da ɗan adam. Sai Allah da ya yi ɗan adam shi ke da dabara akan ɗan adam. Saboda haka mu koma ga Allah. Mun shiga matsala fa, mun shiga damuwa fa. Ku duba ku gani, ɗaya daga cikin rukunan musulunci guda biyar, aikin haji yana ciki. To bana shekara nawa ba a yi hajin ba? Kuna tsammani wa taɓa ga corona? Amma tana ba mu kashi ko babu? Ta karye mana tattalin arziki, ta hana mu sakat, ta hana tafe-tafe, ta hana walwala, ta hana neman dukiya, hatta makaranta ma a yi karatu ma ta hana. Kuma ba ta, don ka san Allah kam gagara misali ne. Kuna tsammani Allah bai da maganinta? Na'am? To Allah ne madaukakin sarki ya ce,
وما كان الله ليعجزه في السماوات ولا في الأرض إنه كان حليما غفورا.
Allah ya ce babu wani abin da zai ƙasar da Allah, ya kawo wa Allah cikas, babu shi. Amma mu a cikin sama ne ko ƙasa, babu abin da zai kawo wa Allah cikas cikin al'amarin mulkinsa. Domin shi Allah kana menene? Lallai Allah mai dako ne, mai jinkiri ne ga duk wanda ya saba masa, ko cayo za su tuba su gane kuransu su dawo ga Allah. To Allah mun tuba, Allah mun dawo gare ka, Allah ka karɓi tubanmu. Haliman gafura ko mai yawan gafara, Allah ka gafarta mana. Don haka ‘yan uwa musulmi, lallai ilalla ku iya sani cewa wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, duk inda ta tsaya sai ta gaya maka ka bi Allah, ka kyautata wa iyayenka, in mace ce ta bi ta yi da'a ga mijinta, in babba ne ya ji tausayin na ƙasa, in na ƙasa ne ya ga girman na gaba, Duka sai ƙungiyar nan ta faɗa, saboda me? A kanta ne musulunci ya ginu, a kanta ne musulunci yake kiran mu. Wajibi ne kuma mu tabbata akan haka, sai mu samu zaman lafiya, mu samu natsuwa a bayan ƙasa, mu samu wato walwala, kuma mu mutu mu koma wa Allah, mu shiga aljanna firdausi da rahamarsa. Allah ka gafarta mana. Saboda haka, ‘yan uwa musulmi, ne a kira da zan yi a nan, wallahi shaidanu sun yawa a duniya, kuma ba abin da suke farauta sai musulunci da musulmi. Wani ya sako rigar musulunci har da rawani, har da katon casbi, amma idan kana neman Bayahudi, in ka same shi kar ka wuce, sai ya ɓoye abinsa. Duk wanda ya zo ya ce maka kada ka yi karatu, amma in aljanna ne za a baka, to wannan mutum kana neman maƙiyi a duniya kar ka wuce shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wani wanda mace ta tsuguna ta haife shi yake da darajan annabi, rabin darajan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma an cewa Annabi yayi karatu, ta bature, who are you? Kai waye kenan? In dai kana so ka samu daraja da ɗaukaka a duniya da lahira, ai ilimi ya zama dole. Ka yi karatu. Allah maɗaukakin sarki yake tambayanka, hal yastawi allazina ya'lamun?
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب.
To malam ya taso, saboda haka ka ƙaro wata ayan kawai. Wannan ayar da zaka ƙaro ita ce Allah maɗaukakin sarki yake ce mana a cikin Alƙur'ani, yu'til hikmata man yasha.
يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Innama yakhsha Allah.
إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور.
Da kun gani, Allah yana tambaya, shin wanda ya yi karatu ya samu ilimi, yake aiki da ilimi, daidai yake da jahili? In kana da adalci, wallahi baka yi saka ce daidai ba. Ba daidai ba ko? Innama tazakkaru ulul albab. Masu wa'azuwa su gane haka ɗin nan ba kowa ba sai masu hankalin ƙwarai. Allah subhanahu wataala yake cewa Allah yana ba da wannan ilimi, hikima nan ilimi ne ga wanda Allah ya zaɓe shi ya so shi. Amma duk wanda Allah ya bashi ilimi kuma, haƙiƙa Allah ya bashi arziki mai yawa, alkhairi da yawa wanda babu iyaka. Amma ba masu gane haka sai masu hankali. Sa'annan Allah ya ce kawai ma a taƙaicin taƙaitawa ma, bayin Allah masu jin tsoron Allah cikin bayin Allah su ne masu ilimi. Kenan baka da ilimi kana ina? Baka cikin masu tsoron Allah, in ji Allah. Saboda haka wani ya zo ya ce maka kar ka yi karatu, zai baka wasu azkar, zai baka wasu tasbih, zai ba ya haukatar da kai, hana ka bacci, ya mai da kai mahaukaci, kuma ka mutu ka shiga wuta. Allah ya tsare mu. Duk wayanda za su yi taro har su watse ba su gaya wa mata girman mazajen, darajar mazajensu ba, ba su gaya wa mata ɗaukakan mazajensu ba, ba su gaya wa sarakuna matsayinsu ba, ba su gaya wa talakawa matsayinsu ba, ba su gaya wa masu dukiya haƙoƙin Allah kansu ba, to wa'annan ba malaman Allah ba ne, shaidanu ne, Allah ya tsare mu da su. Sai waƙa, a kwana a yi waƙa a gaji tibis, sallan asuba ma ba za a yi ba, amma kuma ana cewa ibada. To mu mai da hankali da irin wa'annan, kuma ba za su bari ba fa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da gaskiya da ƙarya kullum goganya suke yi, wannan ya kada wannan, wannan ya kada wannan. Allah ya tika ƙarya a ƙasa, Allah tabbatar da gaskiya gaskiya har gidan aljanna. Allah ya sa mu cika da imani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari wa'azi na ƙarshe daga mataimakin shugaban majalisar malamai na biyu na jihar Adamawa, Malam Usman Nasir, wanda ya gabatar. Allah ya saka da alkhairi. To a yanzu Malam ya ba da umarni a dakata da wannan wa'azi, wanda kuma za mu kira limaminmu na wannan masallaci da aka gabatar da wannan wa'azi ya zo ya rufe mana wannan taro da addu'a.
Kuma muna ƙara addu'a waɗanda Allah Madaukin Sarki ya ba su dama suka ba da gudunmawansu ganin an gabatar da wannan wa'azi cikin nasara. Shawarwari suka bayar, ko dukiya, ko abin sha, ko abinci, ko shimfiɗa. To muna addu'a Allah Madaukin Sarki ya saka musu da alkhairi. Yanda aka zo lafiya, Allah Madaukin Sarki ya sa a koma gida lafiya. Kuma Allah Madaukin Sarki ya ƙara ɗaukaka da darajar wannan ƙungiya. Ba za mu manta da jagororin wannan ƙasa ba, shi mai girma hakimi wanda ya ba da gudunmawa da sakin fuska da addu'o'i da kalmomi masu albarka a wannan wa'azi. Allah ya ƙara ɗaga darajansu, Allah kuma ya tsare musu matsar masarautansu, ya tsare musu wannan mulki da suke ciki. Allah Madaukin Sarki ya sa a dangana da aljanna lafiya.
صلوا على النبي الكريم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والمغفرة. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.